Watan Ramadan mai albarka, shekara ta 1442, kuma cikin baka 22 ga watan Afrilu, watan 4, 2000 20 da, masha Allah, 23 ga watan Afrilu 2020 da ainihin ɗaya. To, kamar yadda aka saba, akan yi tambayoyi idan da akwai. Bismillah, in akwai.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu fara da sanar da gidajen rediyo da suke sa karatuttuka ga wanda yake so ya dinga saurari. Akwai gidan rediyon Aminci FM, suna sawa daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Akwai Express, suna sawa daga ƙarfe 11 zuwa 12 na rana. Akwai Dala FM, suna sawa daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na dare. Akwai Nasara FM, suna sawa daga ƙarfe 9:30 na safiya zuwa ƙarfe 10. Ga waɗanda suke jihar Kaduna, akwai FRCN Kaduna, ana sawa da ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 lokacin sahur. Freedom Radio suna sa na Turanci daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 10:30. Akwai waɗanda suke yankin Abuja, za su saurari gidan rediyo Malauni wanda yake jihar Nasarawa a garin Keffi da ƙarfe 11:30 na safe zuwa ƙarfe 12 daidai. Tambayoyi. Mai tambaya yake cewa, Malam, Allah ya ƙara lafiya. Ya ce ni ne aka tura ni NYSC a wata jiha da take kudu. Da muka je NYSC camp, sai suka tura mu wata ƙaramar hukuma. Ko da muka je can, waɗanda suka sauke mu Kiristoci ne. Kuma a cikin tawagar da muka tafi ni kaɗai ne Musulmi. Na yi musu bayanin kaina, ba su hana ni addini na ba. To amma mun tarar da su suna yin wani project, su waɗannan waɗanda suka ba mu masauki, na gina coci. Sannan suna cikin gini, wanda zai kawo musu ruwa bai kawo ba. Sai suka roƙe mu da mu kawo musu ruwa mu taimaka. An je an ɗibo ruwa na ginin coci har da shi. Sai ya ce bai samu natsuwa ba, malam, yaya halinsa?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Inda zan amsa maka wannan tambaya ta hanyar tambaya, amsar za ta fito ƙarara. Yanzu misali, ƙaddara ba ruwa suke aikin gina coci ya katse, ya yanke, ya ƙare ba misali. A'a, cewa suka yi ɗauko mana naman alade don su ci su ci gaba da aiki. Na tabbata za ka ce a ba zai yiwu ba. Wataƙil za ka fi samun damuwa sama da a ce ruwa ne kawai kawai. Inda za su ce dama suna aikin nan suna kurɓar giya ne, to ta ƙare, wane taimaka mana da ainihin katon ɗin giya, za ka ce ainihin musulmi ne, saboda wani ya fitowa fili gare ka. To amma kawo mana ruwa mu gina coci, cocin da me ake yi a ciki? Mu a imaninmu a zagi Allah, a ce Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki. Wannan ita ce Allah ya kira alfitna, kuma ce wal fitnatu ashaddu, haka kuma akbaru, duk a cikin Baƙara. Fitina ta fi haɗari, shirka ta fi muni sama da wato kaba'ira, kisa. To ashe taimaka musu da ruwa don su gina cocin da za a ci gaba da wannan badakalar taɓa darajar Allah, haɗarinta ya fi naka ba su magiya in baka sani ba. Matsalar mu, muna da shayi da ɗar na mu bayyana ko musu waye mu. Sai ka ce da shi, a I'm sorry, ai ba zan iya baku guduma ku wannan aikin ba. Saboda me? Domin kuna gina raya addini da ni ba addini na ba ne. Lakum dinukum waliyadin.
Wani yana ganin ai wannan kamar yayi zafi, sai mu ce kai ma dan kayi zafin ne a bishirme, kai ma zafin kai can wurin misali. Kada wani ka bari ya wai maka wai extremism. Ah, you are extreme wajen abi abin da kake so. Na fata an gane? A taƙaice baya halatta ka taimaka musu, saboda abin da ake so a yi kasan kafirci ne a imaninmu. Amma abin da ya shafi ɗan adamtaka, taimaka min da abinci in ci, ruwa in sha, wannan za ka ba shi. Amma nan raya addininsa ne wanda ni ban yadda da shi ba. Ni ma idan ina nawa ruwa ya katse ban ce ba ni ba in addinin shi ya hana. Lakum dinukum waliya din. Sannan kuma ƙarin ƙarawa, sura ta 5 aya ta 2, mai Allah ce? Wala ta'awanu alal ithmi wal udwani wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Kar ku taimakeke na kan al ithm, laifi. Ka yadda a gina inda za ce Allah na da laifi ne ko baka yadda ba? Na yadda. To Allah ce kar ka taimaka akai. Me matsalar? Na tsaya kan addini na ne, kuma ku tsaya kan naku. Lakum dinukum waliya din. So da Allah mu cire abin da muke kira inferiority complex, jin kasawa, ai kar a ce na ci baya. To da wannan ake ruɗu da yawa daga cikin musamman matasanmu da ba su da ainihin wato dafaffiyar ko in ce kafaffiyar kafa akan dandamali na addini. Allah ya ƙara fahimtar da mu. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya yake cewa ya samu aiki a wata ma'aikata ta tarayya. Sai suka ce da shi ya je ya ci gaba da NYSC, har ma in ya sami MSc ya ɗora, kuma suna biyan shi duk wata, suna ba shi albashi. Malam, menene halaccin wannan kuɗi?
To ai shi al'amari na abin da ake kira cuɗannin cuɗe na al'umma ya danganta ga irin sharaɗin da kuke kai. Har ma ya tabbata cewa almuslimuna ala shurutihim, musulmi kullum su yi aiki da sharuɗa da suka gindaya ma kansu, sai sharaɗin da ya halatta haram ko ya haramta halal. To nan ma'aikata ce, sun ɗauke ka aiki, sun baka abin da ake kira shuruɗu shugul, condition of service, za ka yi kaza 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 kaza. Sai ka ce to ka sami gurbi na ƙaro karatu, suka ce je ka yi, har ma ka je ka yi digiri na biyu, Masters of Science, MSc misali, ko Masters of Art, whatever, je ka yi, har ma ka je ga PhD in za ka iya. Duk ma'aikatar ta yarda, ana biyan ka albashi. To ai sun suka gaya maka, ai ba ka ba su abu ne wato dunkunkum, kai musu dungu, zan je karatu, zan je sabi, suka ce duk mun yarda za mu biya ka, baka da matsala a nan. Matsalar ya zamanto haka ba a fahimci haka ba, a neme ka gun aiki ba a ganka ba, ai na je karo karatu ne, suka ce to haka muka yi da kai, to nan kana cikin matsala, nan kana cikin rigima. Gara a yi keke da keke, a fidda biri daban, jela daban, tsakuwa daban, tsaba daban, domin a gane inda ka dosa. Wannan idan akwai wannan sharaɗin baka da ishkali. Idan ku babu shi, to kana da matsala, kana cin abin da bai halatta ba kenan. Wallahu alam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, mai tambaya ya ce mutum ne aka yi sallar asham da shi har shafa'i da wuturi, kuma yana so ya yi sallar dare, malam, ya zai yi?
Da farko dai ba a cewa shafa'i da wuturi, ko da dai abu ne da ya yi shahara a bakinmu mu ce shafa'i da wuturi. Ita wannan sallah da ake yi sunanta dai wuturi kawai, ko dai ka yi raka'a ɗaya. Ma'anar wuturi lamba wadda ba ta da abokiyar tagwaitaka, ko kuwa kaga ɗaya wuturi ce, biyu ba wuturi ba ce, cika ce, ɗaya kuwa mara ce ake cewa, ko uku mara ce. To ma'anar sallar wuturi kenan, sallah wadda take mara, maɗayanciya, ma'ukunciya, mabiyarciya, mabakwanciya, mataranciya, shi ne ma'anar wuturi. Araftun? Amma da yake sallar dare za ka yi raka'a biyu ka kawo ɗaya, to sai aka yi musu karafkiya, duk aka kira su da suna wuturi. To amma mutane saboda hikima su ga to ai wannan biyun ai tana da dangi, so ita shafa'i ce, cikakkiya ce, ɗayan ne wuturi. Kaji inda yasa ake cewa shafa'i, amma ba haka ba, asali istilahan wuturi ake cewa. Kana iya sallah raka'a ɗaya, kana iya raka'a uku, In ka tashi kar ka zauna, sai a ta ukun za ka zauna. Wuturi ce. Kana iya biyar ma. Wannan saboda na ƙara fayyace mana wannan bayanin ƙarara. Wannan kenan. Amma dangane da tambayarsa, ya riga ya sallar asham a lokaci irin na Ramadan da shi aka yi sallah, kuma Allah ya taimake shi ya sake farkawa cikin dare, zai iya sake sallah? Mazhaba ce biyu. Magana ta farko, hadisi na Aisha da hadisin Ibn Abbas, Allah ƙara masa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙarawa, bai taɓa yin sallah sama da raka'a 10, in ji na Aisha. Bai taɓa ba. Ta ce ko a Ramadan ko a wani Ramadan bai taɓa ƙarawa kan raka'a 11 ba. Ma'ana takwas asham kenan, uku kuma wuturi. Amma ta ce kar ka so ka ga kyansu. To wajen tsayuwa da cikar karatu da natsuwa da direwa. Ko kuma hadisin ɗan Abbas, raka'a 10 ka kawo wuturi uku, 13. To sai aka sami fahimtar magabata suka ce akwai ruwayoyi wanda Imam Albani ya ce duk ba su inganta ba, kuma mun fi karkata zuwa ga fatawarsa, tunda lokacin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya nada Ubay ibn Ka'ab da Tamimu Dari su raya wannan sallah, raka'a 11 suka yi. To amma ma'abota fiqh suka fahimci a'a, wannan lokaci ne da mutum ke samun karsashi, da ke samun nishadi, zai iya sallah na raka'o'i masu tarin yawa. Amma sai aka ce da su, in ko har haka ne mutum zai har 1000 kenan ba iyaka. Idan ko annabi ya ba mu limit sallallahu alaihi wasallam, me yasa ba za mu riƙe ana abin da ya aje mana ba? To amma akwai waɗanda kuma suke fakewa da wannan, kaga sallar curut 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 curut, wasu ma daga alamtar kai ba suke yi, magana ta ƙare. Har wannan ya sa mutane masu ragwanci sai su nemi ina ne aka fi sauri-sauri a sallar asham. Ɗan uwa, kana neman aljanna a lokaci mai albarka irin wannan wanda baya maimaituwa sai sau ɗaya a shekara, kana neman hanzari. Da haka abin sai ka su gida biyu. Amma mu mun fi gamsuwa da cewa muna nan aka wannan adadin raka'a takwas, saboda mu yi kusa da wato kamanta sunna yafi mana fiye da wani ijtihadi naka. Amma idan ka je inda misali ake sama da misali kana harami suna raka'a 20 kuma sai ka ki la, ya zama hasara gare ka. Kalli falala harami din sai ka bi ka cika. Haka in ka je inda suke yi sama da wannan ka bi su. Amma dai in ta bin keke da keke doron ruwaya ne, muna nan kan takwas ɗin nan, sannan kuma mu kawo turi raka'a na uku. To amma tambayar ita ce, je ka yayi wannan takwas din cikin dare sai ya miƙe, yaya zai yi? San ce ai ga amsa ka da ka same ta ai. In ka tafi akan fatawar manzon Allah baya karawa, mu ba za mu kara ba, zahirin nassin kenan. In ku ka tafi akan a'a lokacin bari na ƙara, shikenan sai ka sake salatin abin da Allah ya hore maka, sai dai ba za ka sake maimaita wuturi cikin dare ba, saboda ba a wuturi biyu cikin dare da. Allah ya sa kun fahimci wannan amsar da kyau. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam ya ce ya kwana da janaba har gari ya waye. To menene hukuncin azumi?
Ita ai janaba ba ta bata azumi. Ya kwana bai wanka ba, khalas, ba shi da iskali. Gobe ya je ya wanka, azumin sa ba abin da ya same shi. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Khalas, to bismillah, iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به
Wannan ita ce aya mai lamba 91 daidai a cikin wannan sura ta uku, suratu Ali Imran. Allah ya ce Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bi ulaika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasirin. Waɗannan da suka kafirce, ka duba, innal ladhina kafaru, tabbas, saboda inna harfin nasbi ne wa tawkid, hiya nasiba, hiya mu'akkida. Innal ladhina kafaru, waɗannan da suka kafirce, wa matu, kuma suka mutu, wahum kuffarun, alhali suna kafirai. To kenan kaga ga masifa, sun kafirce kuma har mutuwa ta riske su kuma ba su tuba ba. To sai Allah ya ce falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau tadabi, ba za a karɓa ma ɗayansu cike da ƙasa na zinari ba, inda duk faɗin duniya zai cika ta da zinari, ba shine kuɗi kan kuɗi ba? Ya ce Ubangiji a karɓa a yafe min, Allah ce ba za a karɓa ba. Ya salam. Gwari-gwari in mutum ya ce inda za a cika birnin Kano da dala ta America to ba zan yafe ba. To kaga magana ta girma, dala fa aka ce ba naira ba. To nan ba misali Kano kaɗai ba, kuma dala ba wanda ba ta kai zinari kima ba. Allah ce gaba ɗaya duniya ya cika da zinari, in dai ya mutu yana kafiri mushriki, inda zai bayar da wannan ya kwaci kansa daga azabar Ubangiji, to Allah ce falan yuqbala min ahadihim bil ard, ɗayan su ba za a karɓa masa ba, ko da ya ceci kanshi da haka, shine walau ko da ya fanshi kanshi. Ya nuna maka hadarin mutuwa kan kafirci. Shi yasa kullun imani kai ta kuka Allah ya riƙe maka, saboda zuciya baka mallake ta ba, sai ta sauka daga kan hanya. Shi yasa annabi yakan yi addu'a sallallahu alaihi wasallam, yakan ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi, ya mai juya zukata yanda yake so, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Suka ce har kai ya manzo Allah? Ya ce i hanni, saboda ai zukata a tsakanin yatsun Allah ne, yana juyawa yanda yake so. Kuma an kira zuciya zuciya saboda yawan juyawarta ne. Ice ma summiyal insanu illa linasihi wala alqalbu illa annahu yataqallabu. An kira al-insan insan saboda nisyan, mantuwa, kuma an kira alqalbu qalb litaqallub saboda juyawa. Saboda haka idan Allah ya riƙe zuciyarka akan imani, gode mai. Wanda ka gan shi ya kauce, kar kai masa dariya, roki Allah ya shirya da shi, dan kai ma ba sai wa kai ba. Allah ya samu dace. Aya ta gaba, qarat, sai Allah ta'ala ya ce ula'ika ban gaurin ba. E, ula'ika lahum azabun alimun. Na'am, waɗannan suna da azaba wadda take mai raɗaɗi. Allah kan kira azaba ya ce ta alimun da alhamza, wato mai raɗaɗi. Duk Bahaushe ya san ma'anar raɗaɗi ai. Akan ce harbin kunama, a'udhu billah, da raɗaɗi. Cizon cinnaka mai gashi da raɗaɗi. To duk waɗannan raɗaɗɗuka ɗin ba komai ba ne in aka ce azabar wuta. To shine Allah ke cewa suna da azaba mai raɗaɗi, wato mai tsananin zafi da bugu wanda ba a iya jure mara raɗaɗin kenan. Wa ma lahum min nasirin, ba su da masu iya taimaka musu har abada. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wani bayanin Allah ya ce har abada ba za ku taɓa samun abin da ake ce masa albir ba. A hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai abin da kuke so kun ɗibi wani abu kun ciyar daga abin da kuke so. To menene albir? Albirru husnul khuluq, wal ithmu ma haka fi nafsika wa kareta itlahin nas. Idan ka ce albir, wato nagarta kenan. Araftum? To Allah ya ce ba za ku kai ga samun darajar nagarta ba fa sai abin da kake jin kana so ka ɗiba ka ciyar da shi. Wato sai ka zamanto Baka rowa. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai, na mance ko Ibn Umar ko Ibn Abbas, Allah ya ƙara musu da, an ce Ibn Umar yana yawan sadaka da siga. Sigan nan, ordinary siga. Sai suka ce, "A mun ga kana yawan sadaka ta tasaddu bi sukar, saboda me?" Sai ce, "Li annani uhibbu sukar, wallahu yaqul hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wa ana uhibbu sukar." Ina son siga ne sa nake yawan bashi. Ashe in kana son nagarta, sai kai yaƙi da zuciya. Abinda kake ji kana so, ka ba da shi. Musamman wannan lokaci da ake jarraba mu. Amma ka farfesunka haɗaɗɗe na shan ruwa, sai ka ji almajiri na ce, "Ko kun ci kun rage?" Kar ka ce abin nan da rage ku bashi. Wannan ɗin za ka bashi. Ka ce a kawo kwanon shi, ka ɗan kamfata farfesun ka bashi. Sai ka dambe da zuci, dan shaidan zai hana ka, zai hana ni. Amma in Allah ya taimake mu muka samu galaba, to mun ka da ja'iri mugu. Ka ce taho da kwanonka, sai ka bashi. To sai dai matsalan almajiranmu da sun ga ɗaya ya zo kuma sai ga wajen 10 sun taho kuma. To ai shine mushkilar. To amma dai ku ji tsoron Allah daidai iyawarku. Sai ka ce na yi abin da zan iya, khalas, magana ta ƙare. Amma dai misali, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kuma ɗazun a khutuba ne magana akan aya da ta kore albir, ta takaita cikin abu nawa? 10. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum, har zuwa dai ƙarshe, ɗazun magana akai. Ba a samun albir sai idan abubuwa guda 10 sun tabbata. Saboda haka Allah ya ce ba za ku taɓa samun albir da nagarta ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na daga wani abu na alkhairi, to fa inna Allah bihi alim. Allah akan wannan masani ne. Cewa min shay'in, ai min shay'in, duk abin da ka bayar, ya ce min shay'in, duk ƙarancin sa Allah ya sani. Ya tabbata a hadisi, ɗayan ku idan yayi sadaka, in dan Allah yayi, sai Allah ya karɓi sadakan da hannun dama, ya ce da mala'iku, ci gaba da renon sadakar yanda ɗayan ku ke renon ɗan duƙushi har sai ya girma ya zama gambashe shi. Ran lahira a ce ga sakamakon abin da kai kila ma ka manta. La ilaha illallah. Akwai malamin da ya ce tun da na ji falalar sadaka, to ko albasa na siyo wa girki a gidana, sai na ɓantar albasar na gutsuru na ba da gutsire, ko Allah ya bani ladan hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nana Aisha uwar mu'mine as-Siddiqa bint as-Siddiq ta taɓa ba da sadakar dabino ƙwaya ɗaya. Yaron gidan Abu Aisha yake cewa, a ya ummul mu'minin, dabino ƙarshe mamaki me kake? Annabi ya ce ku nemi Allah ya kare ku gabarin shiga wata koda da rabin dabino ne. To ni ba rabi na bayar ba, dabino ne sannan kana kallo kana mamaki. Shi yasa aka ce kar ka rena aikin nagarta, saboda abin da kake gani ba mai yawa ba ne, la'alla agun Allah shine mai yawa din. Haka kuma kar ka rena sabo, ka ce dan na yi kaza, shi wanda aka sa mai ai ba ƙarami ba ne. Allah ya samu dace. Aya ta gaba.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
كل طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. Allah ya ce dukkanin dangi na abinci ya kasance halattacce ne ga 'ya'yan gidan Annabi Yaqub. Su ake kiransu Banu Isra'il. Kaga kalmar Isra'il kalma ce mai ɓangare biyu. Isra na nufin abd, il Allah. Araftun kamar ka ce Abdullah. To shine wai suke kiran kansu da suna wato Israel. Annabi Yaqub shine Isra'il ai.
Dan ya ce illa ma harrama Isra'il a nafsi. Allah ya ce dukkanin abinci halal ne ga ainihin Banu Isra'il, sai abin da shi Isra'il, Annabi Yaqub kenan, ya haramta ma kanshi. Min qabli, tun kafin a saukar da Attaura, tunda Annabi Yaqub ya zo kafin Annabi Musa ne. Attaura kenan ta zo bayan wucewa da shuɗewar Annabi Yaqub ne. Ƙul, gaya musu, fa'atu bit-taurat, ku zo da attauran, ku nuna inda Allah ya haramta abin da haramta kanku. Yanzu Yahudawa akwai abin da suka haramta ma kansu na abinci kaza kaza, Allah ya ce wa ya haramta muku? Na'am, yanzu abincin da suke ci ana ce da shi kosher. In ka je ƙasashen Turai da America zaka hatta suna da wurin sai da abinci mai suna kosher. Sun taɓa ma gaya min wata ran, suka ce ai malam, mu a nan akwai Yahudawan da ba sa cin abincin Kirista, sun fi cin abincinmu. Suka ce Kiristoci na ai kafirai ne, mushrikai ne. Ka ji duhu na dukan duhu. Saboda har suna kyamar abincinsu, mu suke kira mu yanka musu abinci. Har sukan ce zo ku ci kosher ko kuma abincin musulmi. To amma awan da suka haramta ma kansu, banda kaza banda kaza, wa ya haramta? Shine Allah ke cewa kullu ta'ami kana hillal, duk abinci an halatta musu, sai abin da shi Annabi Yaqub, Isra'il, ya haramta ma kanshi. Araftum? Tun kafin a saukar da Attaura. In ku kun dage, qul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ku taho da Attaurar, ku karanta ta keke da keke, ina ne Allah ya haramta abin da kuka haramta? Ina ne? Ku karanta in kun kasance masu gaskiya ne ku. Kuma wannan uslubi ne mai kyau. Duk wanda ya da'awar cewa Allah ya haramta, sai mu ce to kawo aya. Ba rigima. Eh, Allah ya halatta, kawo dalili, kawo nassi. Kuma ina son gaya muku wata ka'ida. Duk abu in dai ya tabbata haramtacce ne, ya tabbata, to kada wani ya ɓata maka lokaci ya ce ka kawo dalilin abun nan an haramta shi. Sai mu ce a aya haramtacce ne, yanzu kai ne za ka kawo inda aka halatta. Misali, wasu kan ce bikin happy birthday to you, sai wani tambaye ne, malam, mu yi musu magana, sai suka ce to a kawo mana inda a Ƙur'ani Allah ya haramta. To kaga wannan sakarci ne, domin idan abu ya tabbata haramtacce ne, kai da kake son ka kore haramci, kai ake bin ka bashi na korewa, ba ni da nake tabbatar da haramci. Wannan saboda na ga muku manhaji ne, kada wani ya wahalar da kai. Abin da yake tabbatacce kake son ka kore shi, kuma ce ka ce a baka dalilin cewa ba korare ba ne. Kano ita ce babban birnin jihar Kano. Wani ya ce a'a, ba ita ba ce, kuma a kawo masa hujjar cewa ita ce birnin jihar Kano. Sai mu ce kai da kake korewa, kai za ka kawo dalilin kore ta daga wannan matsayin. Ban gane ko kun gane ba. To wannan muhimmi ne a duniyar tattaunawa da ma ja in ja ta fuskar ilimi. Qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Ce ne da su ku kawo at-taura din, ku karanta ta in kun kasance masu gaskiya ne. To ina at-taura take a yau? At-taura wadda aka ba Annabi Musa, ina take yau? Ba za ka ce ita ce littattafan nan guda biyar da ake kira tsohon alkawari a cikin Bible ba. Littafin da suke kira ainihin Farawa da Fitowa da Kubuwar Shari'a da Labaru da kuma Lissafi. Ba su ne guda biyar? Ana kiransu da Pentateuch, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Waɗannan ba za ka ce su ne Attaura da Allah ya ba Annabi Musa ba. An canza su. Abinda suke riƙe da su ana kiransu Jimara da kuma Mishna. An gane ko? Da kuma Talmud. Su ne manyan. Amma hakikanin abin da Allah ya ba Annabi Musa, ina take a yau? To sallah ce ku kawo attaurar, ku karanta ta in ku masu gaskiya ne. Za ga attaura tana tabbatar da manzancin Annabi Muhammad, tana tabbatar da gaskiyar musulunci, amma sai aka kautar da ita saboda son zuciya. Ci gaba.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Faman iftara, duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya, shine iftara kenan.
Fa lissababiyya ko litta'aqibiyya, sababan lima samita qad sabaq. Fa duk wanda iftara ya ƙirƙiri, ya ƙagi ƙarya, ya liƙa, ya dangana ko ka ce danganta ga Allah, min ba'di zalika, bayan wannan hujja ta fito ƙarara, an ji ta, an karanta, an fahimce ta, to fa'ula'ikal mawsufuna bima dhukir min al-iftira wat talfiqat wal kadhib, waɗannan humu zalimun, to su ne azzalimai. Shi ko azzalimi mai kai abu ba mahallinsa ba. Suka ce asalin zalunci ka aji abu ba mahallinsa ba. Shi yasa shirka ita ce uwar zalunci, saboda mai shirka ya ɗauki ibada ya kai ta inda ba macancantarta ba ne. Misali, wa za a bauta mai? Wa za a yi masjuda? Wane ne al'akbar? Shi ne Allah. Sai ka kalli wani makhluki ka ce shi ne akbar. To wannan shi ne zalunci kan zalunci. Kamar yadda Annabi Luqman a cikin sura mai lamba 31 aya ta 13 ya ce da shi, ya bunayya la tushrik billah inna shirka lazim azim. Araftum? Saboda haka waɗanda suka ƙirƙiri ƙarya suka danganta ga Allah bayan wannan bayani ƙarara, to fa'ula'ika, ai fa'ula'ika al-mawsufuna bima dhukir hum zalimun, su ne hakikanin azzalimi. Ka ganin sai ya abbara su bi shibhil jumla al-ismiyya, kuma sukan ce yin ta'abiri da jumla masunanciya ya fi shigar da ma'ana ga ƙwaƙwalwa sama da ta'abiri da jumla ma'aikaciya. Kun gane kuwa? Idan misali, yanzu ka ɗauki misali, Allah ya ce kullu nafsin me? Bai ce kullu nafsin satadhuqul maut ba, la. A'a, ya sifata duk wani mai rai kawai sunan shi ma kawai dha'iqatul maut. Jumla ce ismiya wasfiya dha'iqa. To kenan ma'ana duk mutum mai ɗanɗanan sunan shi kenan mai ɗanɗanan mutuwa suna ne. Amma inda an ce zai ɗanɗana, wannan aiki ne ai. To abinda aka sifata da aiki bai fi ba da ma'ana ba sama da abinda aka ce a suna ne. Har yanzu ba ku gane ba. Ga misali na biyu, wanda ya ce da wane kai dai sha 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 ne, shin mai ruwa uku, shin mai ruwa nawa? Sha sha sha. Allah ya kiyaye. Ka ganin suna ne ko aiki ne? Ya ce sunan shi kenan. To wannan ya fi ciwo sama da kace da shi ba na son shashanci. Ko kuwa ma'ana ga shashanci can ba na so, karka je wurin. Amma ka ɗauki rigan kaya amma ka ce ai sha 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 ne kai, to wannan ya fi ciwo saboda ya aibata shi ta hanyar jumla masunanciya da suna ne nan, jumla ismiya kenan. Sabanin jumla ma'aikaciya aikatau, ba na son ko kar kai shashanci, ma'ana kai ba shashashin ba ne, gashi can karka je wurin. Amma yace shine gaba ɗaya fa. To shine mana fa ulaika humuz waɗannan su ne azzalimai, ba ma yazlimuna ba. Da fata kun faci kun gane ma'anar da kyau. So a ce mutum an sifata shi da cewa shi azzalimi ne, wannan mummunan abu ne. Na'udhu billahi min an nakuna min azzalimin. Aya ta gaba, malam.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Aya mai lamba 95 kenan a cikin wannan sura mai lamba 3, Ali Imran. Qul, ga ya mun, sadaqallah, Allah ya gaskiya. Ka ce Allah ya yi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahim, maza maza duk ku bi hanya mai kakkiya ta Annabi Ibrahim. Hanifan, hanya ce mai kakkiya dodar wanda ta kauce ga barin shirka. Wama kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim samsam bai kasance daga cikin mushrikai ba. To daga nan ne wasu ke cewa, to menene hukuncin idan mutum ya ƙara karatun Ƙur'ani ce sadaqallahu alazim? Wasu na ganin babu dalili na idan mai qira'a ya ƙare ya ce sadaqallah. Wasu suka ce a ba Allah ce qul sadaqallah Qur'ani ba? To Allah ba shi ba ne mai gaskiya? Ni ban kallo na a matsayin wata khilafa na wani ai ta wani jale-jale akai ba. Dama ai sadaqallah, kuma wa man asdaqu min Allah qila haditha, babu illa iyaka suna cewa to ai ba a samu ne a tsarin magabata.
Annabi ya sa ɗaya daga cikin sahabbai sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'ani, dan Mas'ud, da ya kai wata gaba sai ce hasbuk, ya ishe ka, ishe ka. To suna ganin kai ma ka ce hasbuka din, amma ala kulli halin ba zai zama mai muni ba, tunda Allah ta'ala ce qul sadaqallah, ce ne Allah yayi gaskiya. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Ce ne Allah yayi gaskiya, ku bi hanya mai kakkiya ta Annabi Ibrahim hanifan, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Inna awwala baitin.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Ci gaba.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan. Allahu akbar wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinat. Araftum? Allah ya ce yo ai farkon gida, inna awwala baitin, farkon gida, wudi'a lin-nas, da aka ajiye mutane a bayan ƙasa don bautar Allah, ba baka san shi ba, to lallazi bi Bakkata mubaraka, shine dai wannan gida da ke Bakka, Ka'aba kenan, gida mai albarka. Makka ana kiranta Bakka da ba Bakka, kuma ana ce mata Makka, ta fi shahara da Bakka. Kun san dalili? A cikin ilimin yani al-lughawiyat, ilmin lugha, akwai zumunta tsakanin ba da mi'ara. Ƙwarai kuwa, su kaɗai ne ake kiransu haruffofin al-itbaq. Masana harshe a suna kiransa the bilabial letters, bilabial, ba da ma. Su kaɗai ne baka isa ka faɗe su ba sai leɓen sama da ƙasa sun haɗe. Ka jarraba ka gani, bagauda, ka jarraba, ka jarraba sai sun haɗe. Duk iyawanka wallahi sai ka haɗe su. Bakori, Bagadada, ba'un kenan. Sai kuma mi'ara, masarauta, Malumfashi. Ba zai yi ba ne sai sun haɗe. To leɓen da ba zai yi a faɗi harafi ba sai sun haɗe biyu, su ake kira harfal itbaq. Harufa biyu da suke rufuwa su ne bilabial. Shi yasa misali zan baku, kuskure ne mutum ya rubuta ɗan batta ya sa dan ɗan batta. A Hausa kuskure ne, kwaɓa ne. Sai dai ka ce ɗan batta da M da B, dan tare suke a harshen. An gane? Yawwa, haka in aka ce ɗan bala, sai don kana son ka ce ɗan daban, bala daban. Haka ita kalmar ɗan batta in dai za ka raba su ne ɗan, to ai ba haka Bahaushe ke faɗa ba, haɗe su yake dole ka. Ina so ku fahimta. To wannan zumunta ta haifar da samun ainihin Bakka da Makka a haɗe. Duk harufa suna da asalin su ai. Kun gane? Ba ku wani misali a ji wannan. Duk haruffan Bature daga A har zuwa C har zuwa Z, kun san daga ina ne? Na'am? Daga ina ne? Dukkaninsu I, I ne da kuma C. Ka duba da kyau. Daga A, B, C, D har zuwa Z, dukkaninsu harufa ne biyu suka gina su. I da C. In ka ce A, I ne guda biyu ai manya da ƙarama a tsakiya. Ina ba ku misali alaƙar harshe ne kawai. In ka ce B, I ce da kuma C guda biyu kai kwana da su. C, ya C cin a misali. D fa, I ce da C kai kwana. Har ƙarshe haka za ka samu. Har Z.
Duk ai ai ne ƙanana, duk hikima ce da dabara kawai. Why ƙananan ai ai ne da ai doguwa? Lugawiyat kenan, ba lagawiyat ba, ba lagawu ba, lugha muka ce. Araftum? Saboda haka nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ainihin wato inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata, lalle gida na farko ɗin nan da ka ajiye mutane a ban ƙasa, ya wanda shine ke Bakka ai, mubarakan, gida mai albarka, wa hudan, kuma shiriya, lil alamin, ga dukkanin halitta. Fihi, a cikin wannan gida na Ka'aba, ayatun bayyinat, akwai ayoyi masu ban mamaki ƙarara zaka gansu. Allah ka ba mu ikon zuwa Ka'aba mu samu sallah cikin ta, ya rabbal alamin. Maqamu Ibrahim, misali ga maqamu Ibrahim nan, abin al'ajabi, ka je kai dawafi, ka fara daga Alhajarul Aswad, kewaye nawa? Na kewaye nawa ya jama'a? Ukun farko za ka yi mai sassaka ko sassarfa a wani dawafi, musamman da suka yi hajji, ina tambayar ko a wani irin dawafi? Tawaful qudum, banda na ifada, banda na wada'a. Za ka yi sassarfa ukun farko, kuma za ka yi al'ittiba. Na'am, shine ka sa ainihin harami a kafaɗa, ka fidda kafaɗanka a ukun farko kawai. Da ka ƙare sai ka rufe jikinka. Amma sai ga mutane malam, ka ga mutane sun bar damatsansu malam a fili throughout. Hada khata. Da ka ƙare sai ka zo bayan maqama Ibrahim, ka yi sallar nafila raka'a biyu. Allahu akbar. Wato in ka ga Ka'aba, kwarjinin kawai ya ishe ka. Sai ka ce wannan ɗakin Allah, Ubangiji, ni bawanka miskini mai zunubi, ni ne har kai min baiwan ganin wannan ɗakin, ya Allah. Za ka yi mamaki ka ga tsoho ɗan shekara 90 yana dudduke har yake ina Ka'aba take a Makka. Ka ga yaro matashi, kaga wasu sun tafi da 'ya'yansu sun tsira su aka faɗa saboda sha'awar wannan gida mai albarka. Haka ce kai, Allah ya mutunta wannan wurin. Kowa kuma dole ya sallah yana fuskantar wurin. Wani daraja kake nema kuma? Sallah a cikin Ka'aba na daidai da sallah nawa? 100,000, 100,000. Duk wanda ya sallah a harami yanzu, ya salam, lada 100,000. Kai jama'a, idan ku a masallacin Annabi Muhammad ne a Makka, 1,000. Idan ku a masallacin Kudus ne, 500. Ka'aba ta tafi da falalar. Inda za ka sami dama ka yi salloli biyar a Ka'aba, kana da lada 500,000. Idan ku kai sallah a masallacin Kano a ko'ina, to Allah ya karɓa mana. A to ka haɗa the differences. To shi yasa har suke cewa ma aiko i'tikafi ne ma ba za a yi ba sai a masallacin Makka ko Madina. Lalala, muka ce ba haka ba ne. Na'am, i'tikafi mafi cikan lada, na'am, granted, ya fi lada a waɗannan wurare guda uku. So Ka'aba kenan. Akwai ayoyi da yawa. Kalli rijiyar Zamzam, rijiyan nan ruwan bai kare ba fa. Shekaru aru aru ruwan nan, ayatun bayyinat. Ka'aban nan ka ganta tun zamanin farko, ga ta nan das, aya ajiyayya. Tun makircin kafirin duniya sun yi, ga ta nan Ka'aba ce. Alhajar al-Aswad, kalli ƙofar, kalli rukunul Yamani, kalli rukunul Iraqi, kalli rukunul Shami. Ya Allah, kalli cikan al'umma. In ba don wannan annoba da ta same mu, kaga Ka'aba mutane tsalle tsalle ba, sai ka ji ba daɗi. Kwarjinin ya fi daɗi ka ga jama'a dandazo da magamami na mutane, ya fi daɗi. Amma ya muka iya, haka Allah ya kaddara. Zai wuce da yardan Allah, kuma za mu je Ka'aba insha Allah.
Sanusalli fil Ka'aba wa natuful bait da yardan Allah. Saboda Allah ta'ala ce wannan gida akwai ayoyi na fili ƙarara. Kalli maqama Ibrahim, wato matsayin nan ta Annabi Ibrahim inda ya tsaya ya abin. Har wasu na cewa inda za ka leƙa za ga shacin ƙafashi. Aya manya-manya. Sannan ka je Mas'a wajen Safa da Marwa. Aya ka hararo inda Nana Hajar ta dinga zariya daga kan dutsen Safa zuwa Marwa. Sannan ka je Alhatim da suke kira Hijir Ismail, ba sunan ba kenan, sunan shi Alhatim, za a gan shi kamar wata. Sannan ka ga inda suke kira Indararar Rahama, mutane ke faɗin wannan magana, Almizab. Aya malam. Nan ne za ka je waɗanda ke gabas da Ka'aba suna kallon yamma. Dole waɗanda suke yamma da Ka'aba suna kallon gabas, waɗanda suke kudu da su kalli arewa, ‘yan arewa su kalli ina? Kudu. Je ka Madina, ayatun bayyinat. Har suna cewa bincike ma ya tabbatar Ka'aba ita ce center, tsakiyar duniya. To wannan yana damun kafiran duniya. Allah, wannan haɗuwar, wannan cincirindon, wannan balbela da magamami da dandazon yana hana su bacci. Muka ce mutu bi ghaidikum inna Allaha alim zati sudur. Ya kuka iya? Wannan addinin Allah ne. Ka'aba ce ke haɗa mutane lokacin ibada a tattauna matsaloli ta fuskar siyasa da zamantakewa da zama da sauransu misali. Allah ya ƙara kariya ga ɗakinsa, ya ƙara baiwa shugabannin wannan ƙasa da Allah ya ba su amana kula don ya ba su ƙarfin gwiwa, ya kare su daga faɗawa cikin abin da yake ba daidai ba. Saboda wannan wuri ne da dukkanin mumini zuciyarsa na wurin. Madinan Annabi, za ka so zama a Madina ai, inda jiki mafi tsarki ke kwance, ko don wannan? A Makka inda aka haife shi, to me kake nema a duniya kuma? To da haka dole ne mu ci gaba da addu'a, Allah ya kare wannan ƙasa, ya kare shugabannin, ya kautar da su daga bin mummunan abu, don ba ƙaramin mushkila ba ne. Araftum? Saboda haka Allah ta'ala ya faɗa kamar da muka ji, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin, ko fi ayatun bayyinat maqam Ibrahim. A ciki akwai ayoyi wanda suke na fili, ga maqam Ibrahim nan, wa man dakhalahu, na'am, kana amina. Kaji ƙarin bayani. Wa man dakhalahu, wanda ya shige shi, shine, na'am, lamirin wanda ya shige shi, lamirin na menene ya jama'a? In Ka'aba sai ce wa man dakhalaha, dan ta ce lamirin menene? Lamirin albait. Albait, saboda bait ai muzakkar ne. Wa man dakhalahu, wanda ya shige shi wannan daki Ka'aba, ma'ana wanda ya shiga wannan sansanin, to kana amina, ya kasance amintacce, secure. To nan ne na taɓa jin wani malami da daɗewa ya ce an samu wani kafiri mustashriki orientalist da ya ce, to ya ko musulmi, kun ce duk wanda ya shiga Ka'aba amintacce ne, to ya aka yi a 1979? Wanda suka san tarihin sun sani, 79 shekara nawa kenan 79? Ku yi lissafi. 79 42 ko? Shekara 42. Akwai abin da ya faru a Ka'aba. Wani mutum ana kiransa Juhaiman, da shi da Muhammad ibn Abdullahi al-Qahtani suka yi da'awar cewa shine Mahadi. Juhaiman ɗin nan, abin bakin ciki, hatta a jami'ar Madina ma ya karatu. Don ka san bata tana ayar suka kowa. Sai ya zama suruki na shi wannan Alqahtani, sai suka yi da'awar cewa shine Mahadin da ake nema. 79, na mance wani wata ne, wallahi suka shiga Ka'aba da mutafajjirat, bindigogi da bamamai, amma a cikin wato makara sai ka ɗauka gawa ne. Limamin harami a lokacin, ko a Sharqawi ne, ya yi sallah aka rutsa da shi.
Sai da kusan sati 2 ba a yi sallah a Ka'aba ba, ana ta ba ta kashi da su. To sai shi wancan kafir ya ce, a to kun ce wanda ya shiga a amintacce ne, yaya aka yi 79 mutane ba su samu amintuwa ga barin harin wannan mutumin ba? Sai ya kama kwakwal wanda bai yi karatu ba, ya ce to ka haka ne fa. To sai wancan malami ce ai ƙur'ani ai balarabe ne, kuma yana cike da balaga, ba mai gane shi sai wanda yake baligh. Ina faɗin wannan dan kusa ne, domin zamanin ƙalubale ne a yau. Sai ya ce to ai magana a larabci ta kasu gida biyu, ko dai labari ake baka, ko dai insha'i ne. Labari shine wurin da kake da damar ƙaryatawa ko gaskatawa. Idan ka ce an yi tafsirin Ramadan yau a masallacin Sahaba a unguwar Kundila, masjidin Sahaba, sai mu ce gaskiya ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan kuka ce bara haka ainihin ana yin cikan da aka yi bana, sai mu ce ba gaskiya ba ne. Kaga labari kenan, inda kake da inda za ka ce gaskiya ko ba gaskiya ba. Ya ce to wannan ba labari Allah ke bayarwa ba, ballantana ka ce akwai ƙarya ciki. Da ya ce wa man dakhala, wanda ya shiga, ba labari ba ne, wannan insha'i ne. Insha'i kuma shine ƙire. Insha'i ta kasa magana gida biyar: amrun wa nahyun wa tamanni wa istifham wa nida. Insha'i ko dai zamanto umarni ne, na ce da kai tashi ka tafi, idan ka ƙi tafiya, a to ina fuska ƙaryatawa a nan? Ban ce ka tafin ba ne, kai ne ka ƙi. To a irin wannan salon ne wannan magana ta zo da ya ce wanda ya shiga amintacce ne. Zan kuma gaya muku ma'ana. Ma'ana abin da Allah yake nufi, ya ba da umarni, ma'ana aminu kulla man dakhala hadha al fala tuqatilu. Ya ku musulmi, ku sani fa, duk wanda ya shiga gidan nan ku sani amintacce ne, ba a yaƙar shi. Shine ma'anan saƙon. Saboda idan wani fanɗararre je kawo yaƙi, magana Allah ƙarya ce, shine fanɗararre kibin doka. Kamar kai ne ka ce ba a fitsari a nan, to sai ga wani shallara fitsarin, to ƙarya kai? Ba a fitsari a nan kamar labari kai, amma hani hani kake nufi. Wannan shi suke kira kabarun mafaduhul insha. Ban gane ko kun gane ba. Sautari za ga an rubuta no smoking, ba a me, kuma wani sai sha, to ƙarya ne, umarni aka bari bai bi ba. To shine ma'anan wannan maganan. Wa man dakhala kana aminan, ay aminu kulla man dakhala hadha albayt. Duk wanda shiga wannan ɗaki musulmi ko ke kar ku taɓa shi. Allah na ba da umarni ne, amma sai saka maganan a cikin khabari. Wanda ke da ƙarancin arabiyya da balaga sai ce to ai ga irin ta nan. To kaga zalika mablugh ilm. Wannan malami yayi masa tattas da bayani na ilimi. Ai abin da ake nufi insha'i ne. Insha'i kuma ko dai al'amru ne ko an-nahyu ko at-tamanni ko istakonida. Amrun yi, nahyun karkai, tamanni buri, oh ina ma a ce ina da. Ta ba ƙarya ba ne, buri kai ai. Ba fuskar ƙaryatawa ko gaskatawa. Shine tamanni. Istifham tambaya, ina ce masmuk ya sunanka. Ba fuskar ƙaryatawa a nan ai. Tuna ai ba labari ba ne. Sannan akwai kuma mai nida kira, ya Yahaya, ba fuskar ƙaryatawa a nan. To haka balaga ta kakasa magana gida biyu, saboda shi Qur'ani bilisanin ne arabiyyin mubin, dole kuma ka san larabcin nan. In ba haka ba kila da wancan maganan kafirin sai ta rikita ka. Amma ina wai kifi na ganin ka mai jar koma. Saboda haka wannan aya ba ta zo ba ne a labari ne kamar a zahiri, amma insha'i ne. Insha'i kuma ina jaddadawa ta kasa magana gida biyar: imma amr wa imma nahi wa imma tamanni, istifham wa nida. Wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga wannan gida na Allah ku sani fa amintacce ne, ko banda yaki. Shine ma'anan magana. Walillahi ala nasi hijjul baiti, kuma ya tabbata ga Allah, haƙƙi ne na Allah mutane su hajjaci. Dan ya ce walillahi, haƙƙi ne na Allah. Yana daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar hijju. Ma'anan hijju a ziyara. Dan ya ce faman hajjal baita aw itamara. An gane? So wanda ya yi ziyara kenan.
Saboda haka haƙƙi ne daga Ubangiji a ziyarci ɗakin Allah, amma man istata ila sabila, ga wanda ke da iko. Ashe aikin haji dole ne, amma ga wanda ke da iko. Me iko? Abu ne biyu: kuɗi da lafiyar jiki. Abu ne uku ne kai suka ce kuma da hanya lafiyayya. Ko da ga kuɗi, ga lafiyar jiki, amma ana ta fashi, jirgin ma akwai masu fashi a sama, ta samu tsoro kenan, ko ba haka ba? Yanzu kaga da ai akwai masu tafiya aikin hajji ta a hanya, Hajj by road misali. To amma tun da hanya ta rikice, ana samun tsotsayi, kaga abin sai dan tsaya. Alal misali, kakanninmu a da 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 can can a ƙasa suke zuwa. Ni na taso na wayo, na ga tsohon da ya aikin hajji aka ce a ƙasa. Muna ce da shi Alhajin Zaria. Suka ce a ƙasa ya tafi. Shi yasa idan ka tafi Sudan zaka ga da yawa daga cikin Hausawa sun zama Larabawa. Daga aikin hajji ne fa suna tafiya, suna noma, suna zango. Wajen dawa, barin dan huta nan shekara ɗaya, barin huta shekara 2, shikenan. Kuma ka san shi mushkilar Bahaushe, ni ba na zo zama ba ne, zan tafi kwana 2. Shekara 30 yana ban zo zama ba a gare misali. Yawanci haka suke. Inda za ka je irin su Agege da Port Harcourt, sha ni ba na zama ba ne, ai nan kurmi ne. Ya kurmi, ka shekara 50 kana magana kurmi? Duk inda kake ƙasar ka ce, ka zauna wurin. Su da suka zauna a taku ƙasar bagashin su mamaye ku ba? Har a Kano kana da inda ake kira no man's land. Muna da sakarci, mu canza irin tunanin. Duk inda Allah ya zaunar da kai, zauna. Aina ma wajatta fa aqim, wa ardullahi wasi'a. Araftum? Da haka duk wanda ya shiga wato ainihin aje aiki bisa iko. Kun nuna lokaci ya riga yayi, amma ku bari mu dire. Wa man kafara, duk wanda ya kafirce, fa inna Allah ghaniyun anil alamin, Allah mawadaci ne gabarin halitta. To matsala ana ita ce kenan, wanda bai je aikin hajji ba ya kafirce kenan? Ba ka ake nufi ba. Ƙarin bayani Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.